Hukuncin yaro ƙarami ya yi limanci ga al'ummar musulmi, musamman waɗanda suke manya ne? Malam ya ce matuƙar ya iya karatun Alƙur'ani fa ya halatta, saboda sabata fi sahihil Bukhari an Amr ibn Salima, ya tabbata a cikin hadisin sahihul Bukhari daga wani yaro mai suna Amr dan Salima, kala ya ce kunna bima'in a mamarran nasi, garinmu ya kasance a bakin ruwa inda mutane suke tsallakowa su shigo Madina, a nan ne garinsu yake. Wa kana yamurru binar rukuban, mahaya mutane akan raƙuma da abeban hawa sukan wuce ta garinmu. Fa nas'aluhum, sai mukan tambaye su, malin nas, menene labarin mutane ne a cikin garin Madina, me ake ciki a yanzu? Ma hadhar rajul, wani labari muke ji game da cewa ga wani mutum ya iso Madina? Fa yaquluna, sai su ce da mu, yaz'umu anna Allah arsalahu, lallai mu ma mun samu bayanin cewa mutumin na cewa Allah ya aiko shi, auha ilaihi kaza, auha ilaihi kaza, Allah ya mai wahayi kaza, ya mai wahayi kaza, mu ma haka muka ji ana labari. Waɗannan irin labaran da ake kuji yadda yara ke da basira, waɗannan irin labaran da ake ɗaukowa, an yi mai wahayin kaza, an yi mai wahayin kaza, sai suna karanto ayoyi, suna karanto surori. Kuna ji fa? Garin haka ne sai wannan yaron da ke ba da labari sai ya ce me? Sai ya ce fakuntu ahfazu zalikal kalam, sai na rinka haddace waɗannan maganganun da suke kawo labari. Ai mutumin nan ya ce kaza, ai ya ce kaza, ai ya karanta kaza, ya karanta kaza, an saukan mai da kaza. A nan shi kuma wannan yaro makaranta ta buɗe, sai na ta haddace duk waɗannan abubuwan. Faka annama yuqarra fi sadri, ya ce idan na karanci abin na haddace, kamar an zaunar da abin a zuciyata, sai in ji daram na haddace wannan duk karatuttuka. Wa kanatil arab, to larabawa sun kasance suna tsegumi, tala'amu ko talawwamu bi islamiha, larabawa suna ta ainihin tsegumi cewa game da musulunta Quraishawa. Fa yaquluna, menene ma'anar wannan tsegumi nasu? Sai su ce utrukuhu wa qaumahu, ku rabu da shi da dangin shi Quraishawa, fa innahu in zahara alaihim fa huwa nabiyyun sadiq, in har ya bayyana ya ƙarfi a kansu to annabi ne mai gaskiya. Haka larabawa suke cewa. Falamma kanat waqa'atul fathi, yayin da aka kawo wa Makka yaƙi, badara kullu qaumin bi islamihim, a lokacin da annabi da sahabbai suka zo suka ci Makka da yaƙi, ya zama kenan yayi nasara akan dangin shi Qurayshawa ko, to kowace kabila kuma sai ta rinka gaggawa ta je ta miƙa kanta ta musulunta. Wa badara abi qaumi bi islamihim, mahaifina da gaggawa ya kwashi mutanen garinmu, mu ma muka je don mu musulunta. Falamma qadima qala, yayin da ya je ya dawo sai ya ce da mu, ji'tukum wallahi min indi nabiyillahi haqqa, wallahi na zo muku da gaskiya ne daga wurin annabin Allah. Qala, ya ce annabin Allah ya ce sallu salata kaza fi hini kaza, sallah kaza ku rinka yin ta a lokaci kaza, fa idza hadaratis salatu falyu'adhdhin ahadukum, idan lokacin sallar ya halarto to ɗayan ku ya kira sallah, wal ya ummakum aktharukum qur'ana, wanda ya fi ku iya qur'ani to sai ya ainihin haddace, ko kuma wanda sai ya muku limanci. Ina fata an gane. A nan sai ya kawo aksariya saboda me? Saboda akwai jauda, ma'ana wane ne ya tara qur'ani ya haddace da yawa, to sai ya wuce muku limanci. Wannan yaro Amru dan Salima ya ce fa nazaru, jama'ar gari duk suka duba, falam yakun ahadun aksara minni qur'anan, babu wanda ya kai ni tarin karatun alqur'ani, lima kuntu atalaqqa min ar-rukuban, saboda waɗancan ayoyi da ainihin hadisai da wa'azozi da nake haddacewa daga waɗancan mahaya waɗanda suke zuwa suna kawo labarai. Faqaddamuni baina aidihim, sai suka gabatar da ni gabansu, wa ana ibnu 6 aw 7 sinin, shekara ta 6 a lokacin ko shekara 7. Ku duba fa jama'a, shekara 6 ko shekara 7 suka gabatar da shi. Wa kanat alayya burda, ina da ɗan mayafi na gani nan ɗangalalle. Wa idza sajadtu taqallasat anni, idan ne sujuda sai wannan mayafi nawa ko sai ya ɗage daga gare ni.
Ma'ana ana ganin ɗuwai waya na kenan, gani kuma ina limanci. Faqalat imra'atun min alhayy, sai wata mata cikin anguwar tamu ko garin namu ko kabilar tamu sai ta ce, ala tughattu anna usta qari'ikum? Jama'a, ba za ku rufe mana duwawun limamin nan naku ba? Ana sallah ana ganin duwawun liman, saboda dan mayafi ne dan guntu haka. Faqata'u li qamisan, sai suka je aka yanko min yadi. Eh, ko faqata'u li fashtarau, sai suka je suka siyo yadi. Faqata'u li qamisan, suka yanka min riga, aka dinka riga. Fama farihtu bi shay'in farhi bi dhalika alqamis. Yace tunda nake ban taba farin ciki da wani abu irin farin cikin wannan riga ba. Kaga yaro da sabuwar riga ko? Wannan jama'a kun ji manhajin magabata kenan, cewa wanda ya dace shi ake ɗorawa ko da shi ne ƙarami. Kaga dai shekara shi 6 ko shekara 7, amma sai suka gabatar da shi saboda me? Saboda umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kenan. Haka a yanzu in kuka gina masallaci, waɗannan ustazai da kuke ganin su ko waɗannan matasa ana rena su, ana gani a to ai kaza kaza ba shi ya shahara ba. Me yiwa wancan da kake gani da narkekiyar jib da katon gida, yana saba manya-manyan riguna, yana da rawani bandar 6.5, mai yiwa duk ta gina bata shiga ba ne. Wannan busasshen ustazu da kaga yana yawo hancin takalmin shi ɗaya ya ɗinke shi da fil, mai yiwa shi ne ya cancanta. Saboda me? Saboda abin ba wai riga ba ce, ba girman mota ba ce. Ana duba wane ne za a sa shi a ji ƙira'a rangaɗaɗau, a ji lafiyayyen karatu tulus yana fita, ba wai a sa a yi ta kame-kame ana ta tashin liman ana cewa to abubuwa sun yi yawa, tunda sun yi mishi yawa ya koma baya. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wa mimman ajaza imamata sabi ghair al-balighi al-Hasan al-Basri, daga cikin malaman fiqh da suka gabata waɗanda suka halatta cewa ya halatta yaro ƙarami wanda bai balaga ba ya limanci, akwai al-Imam al-Hasan al-Basri wa Ishaq ibn Rawiya da al-Imam Ishaq dan Rawiya, wa ikhtarahu Ibn al-Munzir. Al-Imam Abu Bakar ibn al-Munzir sai ya zaɓi wannan magana saboda ita ce ta daidai da hadisi, idza aqala salata wa qama biha, idza aqala salata wa qama biha. In dai har yaron yana da natsuwa a cikin sallar, yana fahimtar cewa sallah ake kuma zai tsaya a kanta, don ko ya iya karatu, in kun gabatar da shi an fara sallar isha ya ji yara suna cewa ojiyo jiyo o ya gaba, to kaga babu amfani ko ya iya karatu, dole ku nemo mafita a nan. Na haka dole a dubi wanda zai san menene yake ciki. Ina fata an gane. Lidukhulihi fi jumlati qawlihi sallallahu alaihi wa alihi sallam, saboda shi yaro ya shiga cikin jimillar magana Annabi da yake cewa ya ummul qauma aqra'u, wanda ya fi dacewa shi zai wa mutane ainihin limanci. Walam yastasni, Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai yi togaciya ba, bai ce ban da yaro ba. Ko kun fahimta jama'a? Wali hadisi Amr ibn Salima, sannan kuma saboda hadisin Amr dan Salima wanda muka ji shi, shi ma yana ƙara armashin abu. Wa qala Shafi'i, amma shi Imam Shafi'i fi ahdi qawlaihi, Imam Shafi'i yana da maganganu guda biyu. A wani lokaci ya ce ya ummu fi sa'iri salawat wala ya ummu fi yawmil juma'a. Salawatul khams yaro zai iya limanci, amma sallar juma'a ba zai yi ba, in ji Imam Shafi'i. Wa kad kana qablu yaqulu, saboda da Imam Shafi'i yana cewa man ajza'at imamatuhu fil maktuba ajza'at imamatuhu fil juma' wal a'yad. Wanda wa man ajza'at imamatuhu fil maktuba, Imam Shafi'i a da fatawar shi cewa yake duk wanda limanci shi ya halatta a sallah ta farilla, to limancin shi ya halatta a sallar juma'a da sallar idi. Ghaira anni akrahu fiha imamata ghairil wali. Ko da ike Imam Shafi a wannan lokaci sai kan ce sai dai kuma duk wanda ba shi ne dagaci ko hakimi ko mai anguwa ko mai gari ba, to ina kyaman limancin shi a cikin sallar juma'a da sallar idi. Wannan ita ce fatawar Imam Shafi'i ta farko. Amma daga baya fa sai dawo yana cewa yaro zai iya yin limanci a salloli biyar, amma ba zai iya yi a cikin ainihin wato sallar juma'a da sallar idi ba. Ina fata an gane. Wannan maganar ita ma ba ta da dalili akan wannan togaciyar, domin hadisin can na Amr dan Salima yana da lafuzza hatta a cikin Sahihul Bukhari da Sunan Abi Dauda, wanda da a ce tattaunawa muke game da hanyoyin da kun ji Ya ce da suka naɗa ni liman tun wannan lokacin na shekara 6, yau shekara ta 86 a duniya. Ni nake musu limancin salloli biyar, ni nake limancin sallar idi da sallar juma'a da sallar gawa. Me ya rage? Ɗaurin aure ne kawai bai faɗi ba a limancin ƙasa Hausa. Ko kuwa? Salawatul khams, sallar idi, sallar gawa, sallar juma'a, duk shi yake musu limanci, kuma ya ce shekarar shi 80, kun ga yana ɗan shekara 6 aka naɗa shi. A ƙarƙashin wannan, yaro zai iya yin limancin sallar juma'a, yaro zai iya yin limancin sallar idi, yaro zai iya yin limancin sallar gawa, matuƙar ya cancanta limancin sallah ta salawatul khams. Ina fata an gane. Ta iya yiwa wani ya kawo itirazi cewa yaya zai yi huɗuba? Ai ya gama huɗuba tun da ya iya Qur'ani. Yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wasu hudubobin na Annabi Qur'ani zalla yake karantawa. In yi khutbatul haja, yayi salati, shikenan sai jawo wata sura daga cikin surorin Qur'ani, ya sake miƙewa, ya sake jawo wata sura, shikenan an gama huɗuba. Ya halatta. Saboda haka tunda ya iya Qur'ani ai ya gama mai wahalar. وقال الأوزاعي، الإمام الأوزاعي ko dangane da limancin yaro cewa ya la ya ummul ghulamu fi salatil maktuba hatta yahtalima. Yaro ba zai limanci a sallar farilla ba har sai ya balaga, illa an yakuna qaumun laysa ma'ahum min alqur'ani shay'un. Sai dai ya zama duk mutanen anguwar ko garin ba wanda ya iya komai na Qur'ani. Fa innahu ya ummuhumul ghulamul murahiq. Imam al-Auza'i ya ce to a irin wannan halin yaron da ya kusa balaga, kun ji fa sharaɗin da yaron da ya kusa balaga a irin wannan halin to zai iya musulmanci. To tambayar da za a yi wa al-Imam al-Auza'i, waɗannan mutanen da ya zama ba su san komai na Qur'ani ba, in ya zama babu yaron da ya kusa balaga wanda ya iya Qur'ani, sai yara ƙanana waɗanda ba su kusa balaga ba, ya za a yi? Girman shekarun waɗancan dattawan zai sa iya tsigo wani dattijo a ce dattijo zo, tunda an yi nehu da NPC da kai zo ka wuce? Eh? Na ba kirarin siyasa ba ne, dole kenan a ɗauki wannan yaron a sa shi. To abin da muke cewa mu shine saka shi ɗin ba wai larura ba ce, a'a cancanta ce. Kara ɗauka cewa larura ce, a'a shi ya cancanta, huwal ahaq, shi ne yake da haƙƙin a sanya shi. Ina fata an gane. Wannan kenan. Wa qala az-Zuhri, al-Imam az-Zuhri ya ce in turru ilaihi ammahum, in ya zama sun shiga larura da buƙata zuwa ga wannan yaro ya musulmanci. Wa mana zalika jumlatan Malik, Imam Malik ya ce a jimillance ko da larura komai kunci ko ma yaya ne yaro ba zai yi limanci ba. Wasauri haka al-Imam Sauri wa ashabur ra'ayi, haka nan yan mazhabin al-Imam Abu Hanifa. Waɗannan maganganu nasu da suka faɗi na ƙarshen nan ba daidai ba ne kai tsaye. Abin da yake daidai shine yaro zai iya yin limanci idan har shine ya fi iya karatun Alƙur'ani. Amma kaji idan wani ya fi shi iya karatun Alƙur'ani to a nan ne ake lura da shekaru. Na haka jama'a sai ku kiyaye wannan. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.